Da waɗannan zarge-zarge na saba ƙa'idojin zaɓe da kuma murɗiya da jam'iyyun adawa ke yi, zaɓen ya bayar da mamaki matuƙa. Jam'iyyar Labour da mutane da dama ba su ɗauka za ta yi abin a zo a gani ba, ta ba da mamaki, inda ta yi nasara a jihohi 11 da babban birnin tarayya Abuja. Bugu da ƙari, ɗan takarar jam'iyyar ta Labour Peter Obi ya kayar da Bola Tinubu a jihar Lagos, abin mamaki sosai. Sannan akwai gwamnoni shida da suka faɗi zaɓensu na neman kujerar majalisar dattijai. Ilyasu Kasimu ya aiko mana da wannan rahoton daga Jos.
'Yan Najeriya kenan ke kaɗa ƙuri'unsu da sanyin safiyar ranar 25 ga wata. Kafin zuwan wannan rana, 'yan Najeriya cike suke da tsammani, kuma kamar yadda aka zata, 'yan ƙasa sun fito sun kaɗa ƙuri'unsu cikin lumana duk kuwa da halin kunci da suke ciki.
Da na yi tsammani ba haka na gani ba, domin kamar yadda hukumar zaɓe ta tabbatar mana, mu mutane masu buƙata ta musamman, musamman lalura ta rashin gani, ta tabbatar mana da cewa za mu je mu samu braille guide, wato ballot paper ce, amma dai an yi design ɗinta in braille, wato karatu na mutane masu lalura ta rashin gani. To amma da na je rumfata na tambaya, amma dai aka tabbatar mana da cewa babu, sai dai ta masu gani aka bani.
Gaskiya wannan karan na ji daɗi sosai. Dalilin da ya sa kuwa, INEC ta yi abubuwan da ya kamata ta yi yanda abubuwa za su zo mutane da sauƙi. Yanzu ka ga har na zo ban wani ɓata lokaci ba, ko minti 30 ban yi ba, na yi abin da zan yi, har zan koma gida kenan.
Muna fita zaɓe ba don komai ba saboda goben 'ya'yanmu. Ba makaranta, ba mu da asibitoci, ba mu da ruwa. Yaro zai je eba ruwa ya kai awa 2 saboda zai tafi. Abin da yake sa 'yanmu suke zama 'yan daba, marasa abin yi, barayi, ba mai taimakon mu. Daga an ci zaɓe, lokacin amfani da ake da 'ya'yanmu lokacin zaɓe ne. Kannanmu da 'ya'yanmu daga lokacin zaɓe za a ba su kayan maye su yi lalacewa. Daga an gama zaɓe an gama cin moriyarsu.
Abin da ya zo da mamaki da kuma ba zata gaba da zaɓuɓɓukan na shekarar 2023 shine irin yadda sakamakon zaɓuɓɓukan suka riƙa zuwa.
Wannan bawan Allah Peter Obi, wanda idan da a da ne ba ka da gwamna ɗaya a wata jiha, ba ka da sanatoci, ba ka da gwamnoni da yawa, ba ka da mambobin majalisar wakilai, ba ka da camomin local government, ba ka da kansiloli, ba ka da wasu ministoci a cikin gwamnati, kai kaɗai tilo ka fito siddan kawai, kai ba kowa ba a cikin ƙasar nan, ba wai kai ne ma wani ministan wani abu ba ma, kai da kanka. Shikenan kawai ka fito daga cikin gari kawai ka tara jama'a har miliyoyi. To ba a taɓa yin irin wannan ba.
Duk wanda ya kalli wannan siyasa ta 2023 ta zo da abin mamaki, domin akwai jam'iyyun da ake tunanin ba za su iya kai labari ba, sai gashi sun kai bantansu. Akwai gwamnoni da suka rasa wato ainihin abin da suke nema na mukami, wasu ƙananan jam'iyya suka zo suka samu. Wannan ma hatta shugabancin ƙasan ma wasu ba wannan suka yi tsammani ba, sai Allah ya kawo wannan.
Akwai gwamnan jihar Kebbi, Bagudu Abubakar, tsohon gwamnan jiha, mai gidan shi abuna Adamu Aliero shi ya kada shi, tsohon sanata ne wanda yake kai dama, yanzu ya sake dawo a jam'iyyar PDP. In ka zo kamar nan cikin jihar Plateau, mai girma gwamna Lalong ya yi yunkuri ya tafi, in ya gama gwamna yanzu ya tafi sanata. Wani ɗan takara a jam'iyyar PDP wanda tsohon jami'in soja ne ya fito ya shiga siyasa a wannan karo, kuma ya samu tagomashi ya kada gwamnan jihar Plateau. In ka tafi jihar Benue, kamar yadda na faɗa, shi kanshi Ortom ya waɗi. In ka tafi jihar Taraba, akwai Darius Ishaku, shi ma ya waɗi. In ka tafi a kudu, akwai David Umahi, shi ma ya nemi ya tafi amma ya waɗi. Kuma duka sun haƙura sun rungumi kaddara.
Yanzu dai zaɓuɓɓukan shugaban ƙasa da na sanatoci da na 'yan majalisu na tarayya sun kammala, masu nasara sun yi nasara. A matakin shugaban ƙasa, ɗan takarar jam'iyyar APC Bola Ahmed Tinubu shine nasarar lashe zaɓen shugaban ƙasa. Kuma in Allah ya kai mu ranar 29 ga watan Mayun wannan shekara, wani sabon babi ne zai buɗe a tarihin Najeriya. Menene zaton jama'a ga wannan sabon babi da zai buɗe?
Ina expectation da nake so a wurin shi, tun da shi ya ce shi zai zo ya gyara kasan. Ina roƙon Allah, Allah ya bashi iko, ya bashi ƙarfi ya gyara kasan na. Ali zai gyara mana kasan na. Duk kasan nan muna shan wahala. Manya suna shan wahala, talaka na shan wahala. Muna neman wanda zai gyara mana shi.
Alhamdulillah, duk dama ana yi don kishin ƙasa ne. Da 'yan takarkarin da mu 'yan Najeriya muna so mu wanda zai zo ya mana aiki ne. Su ma zan yi kira ga shugaban ƙasa, sabon shugaban ƙasa na yanzu wanda aka zaɓe shi, Bola Ahmed Tinubu, ya kira su duk a haɗa kai a wa Najeriya aiki.
Za mu rungumi zaɓin nan a matsayin zaɓin Allah. Allah ya ba sa ikon gudanar da alkhairi, ya kira ga 'yan Najeriya da waɗanda ba su ci ba da su da suka kafa gwamnati su kira duk jama'a a kafa wannan Najeriya, saboda dukanmu 'yan Najeriya ne.
Daga Jos a Najeriya, Ilyasu Kasimu, Taskar VOA.
Jihar Kano tana ɗaya daga cikin wuraren da aka fi sa ido a wannan zaɓen saboda yawan ƙuri'un da take da su da kuma dambarwar siyasar jihar. Bari mu je ga wakiliyar Baraka Bashir wacce ta haɗa mana wannan rahoto a game da yadda zaɓen ya gudana a can.
A ranar Asabar ne aka gudanar da zaɓen shugaban kasa da na 'yan majalisun tarayya. Bisa ka'ida, ana fara zaɓe ne da misalin ƙarfe 8:30 na safe a mafi yawan wurare, saɓanin haka ne ya faru. Haka abin ya kasance a Kanon Dabo kamar sauran faɗin Najeriya. Ko da yake rahotanni na nuni da cewa an samu matsaloli da dama da suka haɗar da na'urar BVAS da ke tantance masu kaɗa kuri'unsu da kuma jinkirin isar kayayyakin aiki a rumfunan zaɓe. Jihar Kano dai ta tsayar da ɗan takarar shugaban ƙasa, wanda hakan ya sa hankali ya karkata ga jihar, inda ɗan takarar ta Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya lashe zaɓen a jihar Kano ƙarƙashin jam'iyyar NNPP. Kazalika akwai ƙarancin tashin hankali a ƙwaryar Kano, sai dai rikicin siyasa da ya barke a ƙaramar hukumar Doguwa, wanda har ya kai ga rasa rayuka a ofishin jam'iyyar NNPP da ke ƙaramar hukumar da kuma ofishin INEC. Ana da zargin yaran Alasan Doguwa da aikata haka, wanda ya sanadiyar mutuwar mutane uku da raunata wasu mutane takwas. Tuni dai aka kama Alasan Ado Doguwa a filin jirgin sama na Murtala Muhammad yayin da yake ƙoƙarin barin garin. Haka kuma hukumar INEC ta sanar da cewa Malam Ibrahim Shekarau ya lashe kujerarsa amma a ƙarƙashin jam'iyyar NNPP, duk da cewar ya canza sheka zuwa jam'iyyar PDP. Mun zanta da al'ummar Kano dangane da sakamakon zaɓe da hukumar INEC ta sanar, ga kuma abin da suke cewa.
Alhamdulillah, na gamsu ƙwarai da yadda aka yi zaɓe. Ba don komai ba, na tabbatar da cewa mun sauka daga layi na da. A baya wancan zaɓe na 2015 mu ne muke cewa za mu yi zaɓe, muka zaɓa abin da muke so. Amma yanzu daga kaina zuwa sauran al'umma, musamman wanda na bibiya ta kafafen yaɗa labarai a TV garuruwa da dama, kowa abin da yake bashi shawa abin burgiya shine al'umma sun ce Allah ya zaɓa mana shugaba mafi alkhairi.
An yi zaɓe kuma Tinubu ya ci, amma gaskiya ni a ra'ayina wannan zaɓe an yi maguɗi a ciki. Me yasa na ce an yi maguɗi? Saboda APC ba ta da jama'a a nan yankinmu na nan a arewa. To ya aka yi kuma APC ta samu wa'annan dubunnan ƙuri'u wanda sun haura ma na PDP da ma NNPP?
Sai dai mu ce an yi zaɓe lafiya, an gama lafiya, babu wani tashin hankali, babu wani fitintunu da suka taso. So sannan kuma ɓangare na INEC da mutane suke ta magana ko INEC ta yi daidai ko bata daidai ba. A INEC misali abin da ya je mata, INEC ta yi daidai abin da ya je mata, tun daga shi har ta sanar da wanda ya ci zaɓe, kuma alhamdulillahi ana zaune lafiya. Dama haka muke fata kuma haka ake so.
Maganar zaɓe gaskiya mu dai bisa dukkan alamu za mu ce gwamnati ta yi ƙoƙari, kuma hukumar zaɓe ta INEC ta yi ƙoƙari daidai bakin gwargwado, tunda duk wani abu da zai faru ga ɗan adam ba za a rasa kurakurai can da can ba, amma dai bisa dukkan alamu 100% an yi gaskiya daidai bakin gwargwado, kuma mu abin da za mu ce Allah ya ba wa ƙasar nan zaman lafiya.
A zagayen da muka yi bayan sanar da sakamakon a jihar Kano, harkoki sun dawo, magoya bayan jam'iyyar da ta yi nasara na farin cikin su ba tare da tashin hankali ba. Baraka Bashir, Taskar VOA daga Kano a Najeriya.
Kamar yadda aka ji a cikin wannan rahoto na Baraka, an samu tashin hankali na siyasa a lokacin zaɓen a Kano, abin da ya sanadiyar mutuwar wasu mutane da aka kona su da ransu. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta tabbatar da kama wani ɗan majalisar wakilai wanda take zargin yana da hannu a cikin wannan tashin hankalin. An gurfanar da ɗan majalisar a kotu kuma an tura shi gidan yari. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya yi mana ƙarin bayani.
Mun kama ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Doguwa da Tudun Wada, Honorable Alhassan Ado Garba Doguwa, bisa zargin haɗin baki, kisan kai, raunata mutane, ta'adi ta hanyar sanya wuta da kuma tada tarzoma. A biyo bayan ƙorafe-ƙorafe da muka samu game da kisan mutane guda uku, raunata mutane guda takwas a ƙaramar hukumar Tudun Wada, Ranar 26 ga watan 2 na wannan shekara ta 2023, a daidai lokacin da ake tattara sakamakon zaɓe da kuma bidiyo da muka gani yana yawo a kafafen sadarwa na zamani, inda muka ga waɗansu mutane da raunuka wanda ake zargin waɗannan raunuka nasu a harbi ne na bindiga. Wannan ce ya sa mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano mai kula da zaɓe na wannan shekara ta 2023 na jihar Kano, CP Muhammad Yakubu, ya umarci sashen binciken manyan laifuka da ke nan Bompai domin a gudanar da bincike wato akan waɗannan ƙorafe-ƙorafe da kuma waɗannan abubuwa da muka suna yawo a kafafen sadarwa. A ci gaba da bincike da aka yi, ranar 27 ga watan 2 na wannan shekara ta 2023, wannan sashen bincike ya gayyaci Honorable Alhassan Ado Garba Doguwa, ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Doguwa da Tudun Wada, wato ta hanyar tura masa da takardar gayyata bisa wannan zargi da yake a kansa. Da ya ƙi amsa gayyata, wannan ce ta sa muka bi matakai na kama shi. Haka zalika 'yan sanda masu bincike daga sashen binciken manyan laifuka da ke Bompai sun kama shi a filin tashi da saukar jiragen sama na Malam Aminu Kano da ke nan Kano, wato Malam Aminu Kano International Airport. An kama shi ranar 28 ga watan 2 na wannan shekara ta 2023, wanda har yanzu da nake wannan magana yana hannun 'yan sanda, ana ci gaba da gudanar da bincike. Ana kan gudanar da bincike, kuma waɗanda suke da hannu nan ba da daɗewa ba da muke da su a hannu za a gurfanar da su a gaban kotu, kuma an bazama domin ganin cewa duk waɗanda ma aka samu labarin da hannunsu an fita domin a kamo su.
To mun dawo ga bakin namu. Suwaiba, zan fara da ke, me za ki ce a game da batun rikici ko tashin hankali a lokacin wannan zaɓe?
Gaskiya ga abin da ya faru a Kano, wannan abu ne na Allah wadai da irin wannan tunani da shugabanni suke yi na zaɓe, wato idan ban samu kowa ma ya rasa, kuma kowane rai, babu wata siyasa ko kuma wani matsayi da ya kai matsayin ran ɗan adam, balle kuma a ce har za a kai ga shugaba da na al'umma a ce har zai tunanin kisa don ya samu wani matsayi. Gaskiya wannan abu ne na Allah wadai, kuma Ubangiji Allah ya sa wannan ba za a sake ganin irin wannan al'amari a faɗin Najeriya ba. Irin hakan ya faru tun kafin ma a zo ga zaɓen. Dan an rasa, akwai matan da suka rasa rayukansu tun lokacin da ake fafutukan neman zaɓe. Akwai macen da aka kashe ta a nan a Kogi, an samu wasu a da ta jihohin kudancin Najeriya da sauransu. An yi bibiya, za ki ga cewa duka dai akan ana daddagewa ne a samu irin wannan abin da matsalolin kaman, amma dai gaskiya na Kano nan shine yafi abin baƙin ciki ƙwarai da gaske, kuma abu ne wanda shike 'yan Najeriya sun fito da zumman su samu canji, dan da yawa an yi zaɓen a cikin ƙunci. Akwai fargaba ƙwarai da gaske da aka ta yi cewa idan ƙuri'a abin nan sakamakon zaɓe ya fito, jama'a za su kasance a cikin fushi wanda ba su samu nasara ba. Amma gaskiya wannan ɗin shine ƙarshen abin nan rashin mutunci da za a iya samu a ce da gurin neman abin nan matsayin kujera. Sannan kuma a ce ɗaya daga cikin kusakuran da aka samu daga abin nan daga INEC gaba ɗaya, kin ga tun daga farko aikon da aka samu na kai kayan aiki da irin wannan shi ya fara jawowa zaƙuwa na mutane. Aka fara samun na farko. Na biyu kuma aka samu cewa abin da mutane suka tsammani ba su samu ba. Mutane suna cikin fushi da yawa. Najeriya tana cikin wani hali na talauci. Gashi mutane sun shiga halin abin nan ƙunci kafin nan a shiga zaɓen nan. Sannan so an samu irin wannan cikan, sannan kuma a zo a samu cewa mutanen da suka yi tsammanin za su ci ba su ci ba. To waɗanda kuma suka yi ƙoƙarin kai kutse suna nan, so abin ya haɗu ya yi yawa. Akwai wanda suke nan da fusata, akwai wanda suke tsammanin su samu nasara ba samu ba, akwai wanda suka samu nasara kuma ana ƙoƙarin killacewa don kar a nuna farin ciki da yawa don abin kar a samu tashin hankali. To gaskiya matsalar da aka samu har da rashin rayukan al'umma abu ne wanda gaskiya bai yi daidai ba a cikin al'amarin siyasa. Kuma ba abu ne wanda ya kamata a ce.
To bari je ga Grace Alheri. Akwai fargabar da wasu suke ta yi a kan yiwuwar samun tashin hankali bayan zaɓen. Wani ƙarin bayani za ki mana?
Ina gani kamar yadda Hajiya ta bayyana, a bana dai duk da yake an samu tashe-tashen hankula a wannan zaɓen a wurare kalilan, za a ce idan aka kwatanta da zaɓukan baya, wannan bai kai abin da aka gani a lokutan baya ba. Kuma banda haka kuma Harsashen da waɗansu suka yi na samun tashin hankali a wannan zaɓen sabili da matsin rayuwa da aka fuskanta, hakan bata tabbata ba. Ina ga galibi sabili da mutane sun ƙudiri aniyar ganin cewa kuri'unsu sun yi tasiri a wannan karo, saboda haka sun yi ƙoƙarin ganin cewa sun natsu, sun kwantar da hankalinsu. Akwai wuraren da idan kika lura waɗanda an yi zaɓen na haccan cikin dare, babu ita hukumar zaɓen ma bata yi tanadin idan an yi dare yaya ne za a haska wurin da mutane za su ci gaba da gudanar da zaɓe ba, tunda dai an riga an tsara cewa in kana kan layi har kafin lokacin da aka wa'adin da aka ɗauke na ƙaddara na ƙayyade na shiga wannan zaɓen, za a baka daman yin zaɓe. To akwai wuraren da mutane su suka zo suka ɗauko tanti tanti suka kakkafa, suka kawo kujeru suka ajiye, suka ɗauko injinan samar da wuta ma ta lantarki daga gidajensu suka sa mai suka kawo domin ganin cewa an yi wannan zaɓen an kuma yi cikin kwanciyar hankali, duk da yake dai mutane sun ɗauki lokaci sun kwantar da hankalinsu. To akwai an ɗan samu sauƙin fiye da yadda aka zata tun farko. Kana tashin hankali bayan zaɓe a karan farko, ko kuma in ce a wannan lokaci aka san abin da aka saba gani 'yan siyasa suna yi. Idan za ki iya tunawa, akwai lokutan baya da 'yan siyasa suka je wajen gangamin zaɓe suka yi kalamai da zafin da ake ganin cewa idan ba magoya bayansa sun yi karatun ta natsu ba, waɗannan kalamai da suka yi suna iya iza waɗansu daga cikin magoya bayansu nan su tada hankali. To wannan karan duk da yake dai hankali ya tashi, hankali ya mutane ba su ji daɗin abin da suka gani ba, kasancewa a ganin su abin da suka zaɓa ba haka sakamakon da aka nuna ba. Amma shugabannin nan na jam'iyyun hamayya da suka yi ta kiran taron manema labarai tun daga lokacin a sanar da sakamakon zaɓen nan, sun yi ta kira gare su cewa duk da yake ba haka suka zata ba, amma suna roƙonsu su kwantar da hankali, za su ɗauki matakan da hukuma ta gindaya domin bin hakkinsu, kuma ba za su yi ƙasa gwiwa ba sai sun ga cewa an yi musu adalci.